Ministan kuɗi na ƙasan Isra'ila ya ce yaƙin Amerika da Iran suke, ya ce alheri ne gare su, kuma bai kamata ma a ce su jona wannan faɗan ba, saboda Amerika tana musu yaƙi. Don haka alheri ne gare su Amerika ta ci gaba da yaƙan ƙasan Iran, su kuma ba za su shiga wannan faɗan ba saboda Amerika tana musu yaƙi, tana musu abin da ya kamata. Ya yi wannan jawabin ne inda ya ce su da ƙasan Amerika kowa yana da manufa a ƙasan Iran. Wato manufan ƙasan Amerika shine su raunatar da sojojin ruwan ƙasan Iran, musamman wanda suke Strait of Hormuz, su gama da su. Su kuma aikinsu shine ya za su yi su toppling ɗin government, wato ya za a yi su rusa gwamnatin IRGC, Islamic Republic Guard Corps of Iran, sannan kuma nuclear facility nasu da kuma missile storage, ya za a yi a ce su rusa shi, wato rumbun makamansu da kuma nuclear facility, tashan nuclear bombs. Kamar yadda ministan kuɗi na ƙasan Isra'ila, wato wanda ake kiran shi Bezalel Smotrich. Wato na gaya muku cewa na ce daman ƙasan Isra'ila ba za ta iya yaƙi da ƙasan Iran ba, one in one ba za ta iya yaƙan su ba. Saboda ƙasan Iran ta riga ta yi demonstrating cewa za ta iya destroying ɗin ƙasan Isra'ila a yaƙi. Amerika ta sani. Shi yasa wannan karon Amerika ta shiga wannan faɗan tsakaninsu da ƙasan Iran da Amerika. Saboda suna tsoron cewa they don't want to endanger ƙasan Iran. Ba sa so su, they don't want to endanger ƙasan Isra'ila. Wato ba sa so su sa ƙasan Isra'ila a matsala. Suna so su kare su, they want to protect ƙasan Isra'ila. Saboda Isra'ila ba za ta iya yaƙi one in one da ƙasan Iran ba. Su ma Isra'ila sun sani, shi yasa wannan karon suka dakata. Suna da manufa guda biyu, kamar yadda na gaya muku a baya. Na ce manufa na farko shine ba sa so su sa ƙasan Isra'ila a matsala, suna so su yi protecting nasu, shi yasa suka ce su dakata kar su shiga yaƙi. Kun ga na farko. Na biyu kuma shine plan ɗin shine yadda suka shirya amma ba su samu yadda suke so ba. Plan ɗin shine ƙasan Amerika ta je ta yaƙi ƙasan Iran. Idan ta yaƙi ƙasan Iran, Iran ta yi rauni, ta zamana cewa bata da ƙarfi, sai Isra'ila ta taho daga baya, sai ta zo ta gama da ƙasan Iran, sai su kifar da gwamnati, su zo su kafa sabon gwamnati. To amma abun bai yi ba. Tsarin da suka bi bai yi ba, saboda me? Ƙasan Iran ta yi demonstrating ƙarfin cewa za ta iya defeating ɗin America ma da kanta. Saboda duk wani military asset na ƙasan America yawanci ta yi destroying ɗin shi, irin su Patriot radar system, irin su interceptor, irin su bases da sansanin sojan ƙasan America, duk terminal high altitude air defense system duk ta yi destroying ɗin shi. Yau nake karanta ma nake samun labarin cewa ƙasan Iran sun fito, CNA na America sun confirming cewa mutane 600 ne suka mutu a yaƙin da aka yi, sojojin ƙasan America guda 600 ne suka mutu a yaƙin da aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasan America. Suka ce an ɓoye wannan labarin ne, amma maganar gaskiya shine sojoji 600 ne suka mutu. Allah sa mu dace.